بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta daidai da 22 ga watan 2 shekara ta 2026. Allah ya sake tara mu a wannan masallaci mai albarka na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake unguwar Malali a cikin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Rauda Women Organization, ba don komi ba sai don tunatarwa da faɗakarwa wanda aka saba duk shekara, wanda yau gashi Allah ya sake sada mu a wannan lokaci. Kuma babban malaminmu, yayana Malam Khamis, Malam Khamis yana ta cewa shi kaza, shi kaza, ni kaza. Su ne jagororinmu a wannan gundumar ta Badarawa Malali. Shi ne shugabar majalisan malamai na jihar, na wannan gundumar tamu. Duk wa'azin da ake gaba ɗaya a ƙarƙashin shi suke, kuma shi ne ke jagoranci. Kuma ba ma tsarkake kowa, amma tsakani da Allah yana ɗaya daga cikin jajirtattun malamai wanda suka tsayu, in ya ce zai yi kaza, in ya ce za a yi, za a yi. Yawa, in malam ya ce ƙarfe kaza ne, ƙarfe kaza ne. Kuma duk abu in an ce za a yi, ya dingi contacting, yana mobilizing, sai an yi wannan abu. Malam, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Kuma shine babban limamin masallacin da aka fi sani da Halilu Musa, wanda yana tsakanin Badarawa da kasuwar Unguwan Dosa, yana wani farin masallaci da ai ku duk kun saba zuwa yan cefane cefanen da ake a ranar kasuwan Asabar ko kasuwan sati. To wannan masallacin shine limamin masallacin. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka malam, ya ƙara maka jagora, ya sa a mizanin ayyuka. To abinda na zo da shi wanda nake so mu tattauna a kai shine ahwalu fitanu akhiruz zaman, fitintunin ƙarshen zamani. Na zaɓi wannan ne domin shi musulmi wayayye ne. Ana son duk abin da za ka yi ka san inda ka fito da inda kake da kuma inda za ka. Domin dukkan nan yanzu muna da gidaje guda huɗu ko biyar, kamar yadda malamai suka kawo a cikin littattafan aƙida. Cikin mahaifiya, wasu suka ce mahaifa ɗaya, cikin mahaifiya biyu, duniya gida na uku. Yanzu akwai gidaje biyu a gabanmu. Kabari shine gida na huɗu. Idan an kwanta a kabari ana tashi kiyama sai ina, ko wuta ko aljanna. Na'am. Ko wuta ko aljanna. Na'am. Na'am. To shi yasa yanayin yadda zamanin yake ta tafiya yanzu, ku kalla, kaman jiya ne aka kammala azumin Ramadan, kaman jiya, yau gashi kuma ta zagayo, har an shekara ɗaya cur. Yanzu dukkanmu da muke zaune a wannan wurin, Mun ƙara kusantar mutuwar mu, mun ƙara kusantar kabari da shekara ɗaya. Idan zaki shekara kaza ne, to yanzu kin cinye shekara ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Malam yake cewa laqad haddarana shar al-mutahhir min al-fitan allati taqa'u fi akhir zaman. Haƙiƙa shari'ar musulunci ya tsawatar da mu dangane da fitintunun da za su faru a ƙarshen zamani. Kama ja'a fi dhalika fi qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadisi da ya zo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya taqarabu zaman, idan duniya ta zo ƙarshe, ya taqarabu zaman shine lokaci da yanayi zai riƙa zamo cewa kusa-kusa, shekara za ta zama kaman wata guda ne, wata guda zai zama kaman mako guda, mako guda zai zama kaman kwana ɗaya, kwana ɗaya zai zama kaman awa ɗaya. Shine ya taqarabu zaman. Kuma yanzu haka ne. Yaushe aka fara wannan azumin? Ba daɗe ba yi. Yau kwana nawa? Yau na biyar. To ga wanda yake da tsawon kwana, zaka ji an ce gobe kuma sallah. Kwanakin na gudu. Shine in ƙarshen zamani ya zo, ya taqarabu zaman, lokaci zai riƙa kasancewa mai lokacin da irin na da ne, ba abin da ya canza. To amma za ki ga babu daɗewa, yana kurkusa, yana kurkusa, yana kurkusa. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa yaqbadul ilma, kuma idan duniya ta kusa zuwa ƙarshe, Allah zai karɓe, zai ɗauke ilimi. Ta yaya Allah zai ɗauke ilimi? Ba wai za a nemi ilimi ba ne a rasa, a'a, malamai za su yi ta mutuwa, malamai rabbaniyuna, malamai masu tsoron Allah, malamai masu ilimi za a yi ta rasa su. Kuma duk malamin da aka rasa shi yana da wuya a sake maimaita irin shi, sai dai wani makamancinsa. To idan aka waye gari duk malaman Allah zai kashe su, sai a bar jahilai, sai jahilai su ci gaba da karantarwa. Dama jahili shi ɓatacce ne ai, sai ya ɓace, sai ya ɓatar da mutane. Allah ya tsare mana imaninmu. Sannan ya ce wa tazharul fitan, fitintunu za su bayyana kala kala. Shin ba su bayyana ba? Suna nan ma suna za su ci gaba da zuwa. Da an fita wannan sai a faɗa wancan. Fitintunun canza kala suke yi, canza salo suke yi. ‘Yan baya-bayan nan, kamar yaran ‘yan bana bakwai, ‘yan baya-bayan nan, dan akwai wanda in aka ce musu lokacin Umar Musa ma da ya mulki ba su sani ba. Sai mu ce lokacin Goodluck Jonathan ko? Shekara nawa kenan? Shekara 12 baya misali, lokacin da muke fitinar Boko Haram ta yi kamari, wanda sai da ta kai ga masallaci in za a shigo sai an yi layi, masallaci sai an yi layi, an sassa abin wannan detector wanda yake detecting ɗin ko mutum na da bomb ko abin da ya kama da haka. Don an waye gari in an je masallaci sai an yi layi kafin a shiga kasuwa da wurare. Kullum duk wanda ya fita, in ya tashi ya fita, to kawai sai dai a ce Allah ya dawo da kai lafiya. Ba lalai ne ya dawo ba, saboda ana tafiya a ko ina ne kawai bam zai iya tashi tarwatsa ya kashe mutane. Duk an yi wannan. Wannan masifar da bala'in ya sa kowa ya ce kai ya gaji, sai dai wannan shugaban ya tafi, wannan ya zo. To Goodluck na tafiya, Janar Muhammadu Buhari shi kuma ya zo, sai abin ya canza salo, sai aka samu sauƙi a harkar Boko Haram. Sai wanne ta kunno kai? Sai kidnapping, kidmashin ko? Sai kidmashin. Kidnapping ya zo da gaske. Aka ce akwai lokacin da aka yi bincike a shekara guda, kuɗin da aka karɓa na fansa kawai ya kai tiriliyan 2 da wani abu, shine biliyan sau 2,000 da wani abu. Don biliyan 1,000 shine tiriliyan 1, shine kuɗin da aka karɓa na fansa. Yadda ake zuwa a ɗaure akuya ko a ɗaura kaza Ana cinikinta, haka ake ɗaura mutane ana cinikinsu. Abin ya zo kaman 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 ya ragu, ya ragu, ya ragu. To shi dai wannan har yanzu fitinan har yanzu tana nan, akwai sauranta. Boko Haram ɗin ma har yanzu akwai. Ana nan, ana nan, abu ya fara tafiya, sai ga kuma Lakurawa sun ɓullo ta wurin jihar Sokoto, jihar Kebbi, wai sunan su kuma Lakurawa. Kuma kowane gara a cikinsu, kowane ƙazami sai ya ce wai Allahu akbar, shi ma wai yana jihadi ne. Yanzu an waye gari ma Fulani yanzu wanda suke wannan kidnapping ɗin su ma wai jihadi suke yi. Za ku ji hasara Allahu akbar, Allahu akbar, saboda sun rena Allah, sun rena addinin Allah. Wai kidnapper ne wai ke Allahu akbar, wanda haramun ne musulmi ya taɓa jinin musulmi, haramun ne mutum ya ci mutuncin ɗan uwan shi musulmi, balle haramun ne ya tsoratar da shi. So an waye gari yanzu ba ku san ma babban tashin hankalin ba, yanzu suna nan sun koma suna neman members ta WhatsApp. Kun san har yanzu jami'ai, ban sani ba, sai dai in yanzu in ana ƙoƙarin a yi developing, a samu wasu hanyoyin da za a iya tracing ɗin chatting da ake, communication ta WhatsApp, because communication ta WhatsApp ba kowa ne ke samun access a gane me kuke tattaunawa ba, saɓanin waya da ake yi. Yanzu suna buɗe group group na wadda ake harkar ana sai da shanu ko ana exchange na maganan dako, tunda akwai matan da an kakkama su da yawa suna musu dakon albarusai, dakon kayan wannan daga ƙasa, daga jiha kaza zuwa jiha kaza, mata kuma masu hijabi musulmai. So fitintunun kala kala, Annabi ya ce wa tazharul fitan, fitintunu za su bayyana kala kala. Ga harkar maye, yara duk sun zama mashaya, matan aure shaye-shaye, kin ga shi ma wani ai fitina ce. Kai har yanzu ba har tsofaffi ma ba, akwai ƙungiyar tsofaffi mashaya. Ina gaya muku wannan, tsofaffi maza da tsofaffi mata. Wai tsoho da duk wanda ya kai shekarun da ya kamata a ce ya girma, ya kamata ya koma ga Allah. Duk dattijon da ya kai, Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Allah ya ce ban rayar da ku lokacin da har ka kai a ce ka yi tunani ka gane cewa akwai Allah ka bi Allah ba, banda nan kuma har ɗan saƙo ya zo muku. Malaman tafsiri suka ce ɗan saƙo shine suka ce akwai furfura. Duk wacce da gashin ta baƙiƙirin ne, yau za a waye gari, a waye gari, a waye gari faridi ya shafa wannan gashin, ko ba haka ba ne ba? To suka ce duk wanda ya kai shekara 60, shine ayat take nufi, wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa ya kai shekara 60, to idan Allah ya ci mulmule shi ya mutu bai tuba ba, to azaba shi ba karaman azaba ba ce. Ka kai shekara 60 a duniya? Wasu ba su kai shekara 20 ba suka mutu, wasu 30, amma ke kin samu dama kin kai 60. To duk wanda ya kai 60 me ya kamata ya yi? Ya koma ga Allah. So ake idan an ga dattijo ya koma ga Allah, ya kai shekarun da yake tunanin ta yiwu, tun da Annabi ya ce 60 ko 70 ko rayuwar al'ummarsa ‘yan kaɗan suke wucewa. Wai amma sai ka ga mutum ya zama ya kai 60, 65, 70, wai kuma yanzu ne yake sabon yake buɗe wani ƙofan fasikanci. Wannan abin ban takaici ne. Daga ɗan shekara 60 yana shan giya, ɗan shekara 60 yana zina, ɗan shekara 60 yana shan wiwi, ɗan shekara 60 yana sata. An kakkama su da yawa, za ku ga gasu nan, za ga ɗan shekara 60 ko 65 ya yi mai ƙaramar yarinya fyaɗe. Shi yasa Bahaushe ya riga ya raba. In ka ji Bahaushe ya ce dattijo a kalmar Hausa, to ya nufin wanda ya kai shekara 60 ya girma, yake da hankali da natsuwa, wanda ya kame, yake sanin ya kamata, mai magana ɗaya wanda baya magana biyu. Amma in kika an ce tsoho, to shege kenan. Ina gaya muku wannan. Eh, tsoho wanda ya kai shekarun da ya kamata ya hankali amma bai da hankali. To Annabi ya ce wa tazharul fitan, fitintunu za su yaɗu. Sai na gaba ya ce wa yulqi shuhha, sannan mutane za su zama marowata, rowa zai yi yawa. Bari ku ji wani abu, in bacin rahamar Allah ko jiya muke tafiya muna tattaunawa Mun dawo karatu da man Nuruddin Mujahid. Sai ga sai ce kai, ya ce da yadda ake rabon abinci, ake taimakon talakawa lokacin azumi, haka ya kamata duk sauran lokutan masu kuɗi su ta yi. Ya ce da babu sauran wahala a bayan ƙasa. To amma azumi ne kaɗai saboda rahamar Allah sai ga kowa na ƙoƙarin fatan samun rahamarsa, sai a yi ta sakin kayan abinci ana taimakon mutane. Azumi na ƙarewa sai kowa ya kame. To wai shi Allahn da yake ba da lada a watan azumi, shin idan an fita watan azumi wani Allah ne daban? Shi ne ba. To rowa zai yawa, don kun san shi rowa dama Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya taimake shi yafi ƙarfin rowan zuciyarsa, dan rowa zuciyar dan adam tana da rowa, an gane ko? Yawwa. So ɗaukan abu ka ba da don Allah, ka taimaki wanda bai da shi, so sai wanda Allah ya taimake shi. Idan kin ga kina alkhairi to ki gode ma Allah, ki gode ma Allah. Kina da abu kina iya taimakon wani, ba yin kanki ba ne. Za ki ga wani yana da dukiya mai tarin yawa, amma ₦1,000 bai iya kyautanta. Dubu wallahi bai iyawa. A zo masallaci sai kiga da ƙyar za ta iya ba da ₦10. Yanzu baiwa Allah, ya tsakaninki da Allah, yanzu ₦10 kaɗai za ki iya ba da ki taimaki Allah, addinin Allah. In tansurullaha yansurukum. Allah ya ce wa zai bashi rance? Ke dai kin san Allah bai buƙatan komai a hannunki. Zaburarwa ne akan ya koya mana dan mu iya taimakon addinin shi, amma da rancenki da ba rancenki, addinin Allah sai dai inda ƙarfin Allah ya ƙare, balle ma ƙarfin Allah baya ƙarewa. Wa zai ba Allah rance? Sai wani ce wai Allah, kafirai suka ce to Allah shi ma talaka ne kenan, ya ce a bashi rance. Oh, Allah ba talaka ba ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Allah ya ce ya ku mutane, ku ne talakawa, matsiyata, fakirai. Wallahu huwal ghaniyyu. Allah shine mawadaci. Ai al-ghaniyyu sunan Allah ne ma ko? Siffansa ne, shine mawadaci wanda ya ce idan duk duniyanku da farkonku da na ƙarshenku, mutane da aljanu, dukka za ku tsaya a fili guda, kowa ta roƙi buƙatan duk abin da kike buƙata, tun daga zamanin Adam har zuwa ƙarshen duniya, tun daga mutane da aljanu, kowa ya roƙi abin da yake son Allah ya bashi, Allah zai ba kowa. Kuma Allah ya ce babu abin da zai ragu a cikin dukiyarsa ko mulkinsa face kamar a sanya allura ne a cikin teku. Yanzu in aka sanya allura za a ɗebo ruwan teku, me aka ɗiba? Ba abin da aka ɗiba. Teku ma bai ma san an taɓa shi ba. To amma zaburarwa ne akan ku taimaki addinin Allah sai ya taimake ku. To rowa shi ma fitina ce, domin za a waye gari kiga mutane sun fi kimanta cikinsu da jikinsu da 'ya'yansu, amma addinin Allah ba. Shi sa Allah ya ce ha antum ha'ula'i, ga kunan ku ɗin nan dai, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, za a yi ta kiran ku zo ku taimaki addinin Allah. Allah ya ce wa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai wanda ke rowa. Wa man yabkhal, duk wanda ya rowa, to fa inna ma yabkhalu an nafsi, ki sani cewa kin yi makanki rowa ne. Wallahu huwal ganiyyu, Allah shi mawadaci ne. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, Allah mawadaci ne, ku ne talakawa, ku ne fakirai. Wani ya ce talaka shine wai fakiri shine matsayaci. A'a, wanda bai da ko sisi, dan arzikin Allah kike ci. Yanzu haka dukkanmu da muke zaune a nan, komi na Allah ne. Iskan shi muke shaƙa, ko iskan wani ne? Iskan shi ne. Rayuwar ma wa ya sa mana? Allah ne. Gani da kike, waye baki ido? Allah ne. Taku da kika yi daga gida zuwa nan, waye baki dama? Allah ne. Yanzu in ya ga dama sai ya ce yanzu kawai an gama. Wani bawan Allah yana cikin tafiya zai je kasuwa, dan uwan mahaifiyata ne, ran azumin farko yana cikin mota zai je kasuwar Galadimawa a can karamar hukumar Giwa. Ya hau motan, kan a karasa kasuwa sai dai aka sauke gawa, ya mutu. Lafiyar shi kuma kalau. Shi sa mutum kafin ya mutu ne za ta gan shi yana kafafa, tana ji ita wata ce Hajjaju makatu. Hajjaju, kina mutuwa kin kare, sai an juya ki, hannunki sai an daga, wanka sai an miki, komi sai an miki. To me abin kafafa a ciki?
In kina da gwalagwalai da suka cika masallacin nan, babu ko ƙwaya ɗaya da za a saki a tafi ki tafi da shi, ko ɗaya babu. To kafafan me yake yi? Shi sa rowa siffa ne mara kyau. Yace to rowa zai yawaita. Sannan wa yakthiru haraj, masifu banda wancan fitinar kuma bala'i da masifu kala kala. Shi sa ina mai tabbatar muku ko in dai kina rayuwa a yanzu, to ki ƙara tightening belt ɗinki, ki ƙara imaninki, dan masifu ma yanzu aka fara ganin su. Ina gaya muku wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani lokacin da za a zo ko sai an ce wancan da ya wuce ma ya fi na yanzu, gara na da. Bari in ba ku misali da shugabancin da suka faru lokacin Goodluck Jonathan. Man gyaɗa yana nawa ne? Kwalba 200 ne, 180 ko? Taliya nawa take a wannan range ɗin? 70, 80. Sai Janar Muhammadu Buhari ya zo, marigayi, Allah ya gafarta mishi. Saboda yanayin exchange rate da yanayin rayuwar ƙara tsada take, ba fa kullum sauƙi take ƙara ba. Sai da aka waye gari lokacin Goodluck ma kusan litar man fetur 190 ne ko 97, afuwan, an ƙara ne ma 165. Eh, ai akwai lokacin da ya ƙara aka yi hayaniya, sai ya rago ya dawo 97. Da ya ƙara 165, sai aka yi ta hayaniya, hayya hayya, sai ya dawo ya ce ya rage ɗarin, sai ya koma 97. Amma da zamanin Muhammadu Buhari yawo, nawa litan mai ya koma? Sai da ya kai 300, 400. A yau litan mai nawa ne? Ya kusan kulle 1000, amma yanzu yana saukowa, yanzu 820 da wani abu. Sai gashi hajiya man gyaɗa har yanzu ta ƙi sauka. Man gyaɗa tun da ta rufe 2000, da har ta kai 3000 ba, har uku, yanzu tana nan a 2000 ta ƙi sama ta ƙi ƙasa. Kuma babu abin da ke ba ma ma'aurata wahala irin mai, ko manja ko man gyaɗa. Ita hajiya man gyaɗa ta ce san ba za ta sauka ba. To yanzu duk wanda ya sai man gyaɗa kwalba ₦80 ko ₦100, 200, yanzu man gyaɗa na 2000. Inda a da ne kwalba nawa kenan 2000 zai sai miki? Kwalba 10. Hajiya, 200 sau 5 1000, 200 sau 5 1000, kwalba 10 kenan. Yanzu shine a matsayin kwalba ɗaya. Wannan fitina ce, wallahi fitina ce. To fa haka za a yi ta tafiya ba har sai har a mutu fa, sai wani ikon Allah. Akwai abubuwan da in sun tafi sun tafi kenan, sai dai wani lokaci kuma ta yiwu abin zai ƙara sakkowa, domin tashi da farashin kaya al'amari ne wanda ke hannun Allah. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka ce, ya Rasulullah, kaya sun yi tsada, a roƙan mana Allah ya sai ce a wannan al'amari ne na Allah, shi ke saukarwa, shi ke ɗagawa, shi ke saukarwa. Amma alhamdulillahi kayan amfanin gona sun ɗan yi sauƙi ko? Shinkafa ta ɗan sauke fuskanta, ta ɗan sauko, ta ɗan yi farin ciki da mutane. Gab da azumi kuma, saboda mutanen mu su kuma 'yan kasuwar mu su kuma ba su da tsoron Allah, ba su da tausayi. Ana sauran kwana 2, wake na 800 ne ko? Sai gashi ya koma 1200, ƙarin ₦400. Da nawa? Da 500 yanzu ma kenan. 1500 wake. Amma kafin azumi 800 yake, yanzu ƙarin nawa aka samu? 700. Yanzu waye ya ƙara wannan, waye ya ƙara farashin? ‘Yan kasuwa, kuma musulmai, kuma musulmai. Tunda ai waken ba wai wani sabon wake aka zo aka noma daban ba. A dama 'yan kasuwa suna cewa 'yan manoma ai wannan karan ai an yi asara. Yanzu labarin tambaye ku, shin dama a harkar business ba a ci riba ba ne kuma a faɗi? Yanzu sanda manoma suka yi wandaƙa a lokacin mulkin Muhammadu Buhari, suka ci karensu ba babbaka, suka samu dukiya, suka yi arziki, shin sun fito sun yi complain cewa arzikin ya musu yawa? Eh? To yanzu da farashi ya sauka kuma sai ku riƙa kuka cewa an karya ku. Yo ku talakawa nawa kuka karya? Talakawa nawa suka karya? Kuma lokacin Muhammadu Buhari ba a taɓa samun do ba mu yanke ba, amma a yanzu dai ba a samu shugaban ƙasar da ya ba da tallafin noma da sassauci wa manoma irin Janar Muhammadu Buhari ba. Allah ya gafarta mishi. Ya yi ma masu noma, manoma, ya ba su kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda wallahi Allah kaɗai ya san yawansu, sai shi da ya ba su.
Akan abinci ya sauƙi, a sauƙaƙa ma talakawa, saboda ya san shine abin da muka dogara da shi. Shin amma tsakani da Allah, a lokacin shinkafar gida sauƙi ta yi ko tsada ta yi? Eh? Ya kamata a ce ta yi sauƙi ne a yi. Kuma lokacin an ba su interventions kala-kala, an ba su tallafi kala-kala, kuma babu inda ya ba da tallafi sama da wurin noman shinkafa. Ya ba da tallafi wurin noman shinkafa. Shi yasa na rantse muku da Allah ko, Janar Muhammadu Buhari da ku gan shi ko, galibi waɗanda ya sa amana su suka cuce shi, suka cuce mu kuma. Amma duk abin da ya kamata ya ba ma 'yan arewa, ya ba su dama akan a taimake mu, wallahi ya bayar. Shi yasa aka ce waɗanda suke da mukami a tattare da shi, ban kwana da ya yi musu na ƙarshe, aka ce sai da da yawa daga cikin suka yi ta kuka. Ana gobe zai bar fadan shugaban ƙasa, ya tara su duka, ya ce to, mulki ya zo, mun gama, gobe za mu bar mulki. Ya ce to yanzu wannan shine tattaunawa da ku na ƙarshe a nan, akwai haɗuwa da za mu yi da ku a gaban Allah. Wannan kalmar ya sa da yawa sun kasa bacci, da yawa sai da suka zidda hawaye. Ya ce shi ya gama nashi, duk ku na ba amana ko ku na amintar, kula da kaza, kula da kaza, to mulki ya zo ƙarshe. Idan mun haɗu gaban Allah, in Allah ya cakumo ni ma zan cakumo muku. Kuma wallahi haka ne. Idan Allah ya kira gwamna ko shugaban ƙasa, ya aka yi harkar tsaro? Ya ce ina mai bani shawara harkar tsaro, zo. Ina ministan tsaro, zo. Sojojin sama, zo. Na ƙasa, zo. Duk zai tara su. Ce Allah da ka bani amanan ni ma su na ba. Yaya? In Allah ya matse shi, ma ya matse su. Shi kaɗai ba zai sha, wallahi shi kaɗai in dai zai yi wuta, to ba shi kaɗai za shi ba. Kai ministan amfanin gona, ya aka yi? Ya ce Allah na bashi interventions kala-kala, an ba da kuɗi a ba saboda al'umma su samu sauƙi. Yaya aka yi? Galibi wannan interventions ɗin, galibi kamfanoni da gonakinsu da sauransu suka yi ta diverting kuɗaɗen. Aka ba da a matsayin bashi, kuɗin ya dilmiye, ba bashin ba kuɗin. Talakan Najeriya, in baka bi Allah ka je aljanna ba, wallahi kai asara. Wallahi in dai kai talaka ne a Najeriya, aka waye gari ka faɗa gidan wuta, to wallahi kai banza ne. To kai wahala biyu, ba duniya ba lahira. Shi yasa ki haƙura kawai ki bi Allah a nan. Duk wahalar da zaki sha, ki jure ki bi nan, kar ki rasa lahira. Amma kin wahala a Najeriya, ki wahala kuma ki je wuta. Kai, Allah ya tsare mu. Saboda a tarihi, a ƙididdigar lissafi, babu ɗan ƙasan da ba, Allah ya ji kan Malam Jafar, shi ya wannan bayanin ma ai, ya ce babban jarabawa ne Allah ya halicce ka a duniya ka faɗo a ƙasar Najeriya. Babban jarabawa ce. Kana kallon gaskiya ka faɗe ta, a ce ƙarya ce. Ƙarya a faɗe ta, a ce gaskiya ce. Yanzu kuna kallo, in banda Najeriya, Najeriya ce fa take ba Nijar wutar lantarki. Eh? Amma Nijar ba za a ɗauke musu wuta ba sai an sanar da su, kowa ya shirya. Mu kuma muke ba su wutan. Yadda ake ɗauke mana wuta anytime, ba a ɗauke wuta haka a Nijar. Nijar ba. Muke kaza, an ce wai giwar Afirka. Giwa, amma kuma 'ya'yanta ba su iya shan ruwa. Giwar banza kenan. Me amfanin giwar Afirka? 'Ya'yanki ba su iya cin abinci, 'ya'yanki na wahala. Duk abin da kika sani ƙwararru muna da su a Najeriya. Kai, a tarihin duniya fa babu wani abu da za a ɗaga wanda ake nema a duniya babu shi a Najeriya. Malamai masu tsoron Allah akwai su a Najeriya. Ɗan Najeriya yanzu zai tashi ya je, kuna kallo dai, zai je musabaka tsakiyar Larabawa, Ƙuraishawa a Makka, ya je ya zauna ya nuna musu ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Ya ciyo na ɗaya, ya dawo Najeriya, baƙin fata. Shi yasa idan Balarabe ya ga baƙin fata na Larabci yana karatun Ƙur'ani, sai ya fashe da kuka. Ina gaya muku wannan. Kuma ya je a yi musabaka ya doke Larabawan duka, ya kwaso kyautan ya dawo gida Najeriya. Sai ɗan Najeriya. Ka ina mai tabbatar muku, akwai damfara, damfarar da aka ce ita ce damfarar da ba a taɓa yin ta ba a duniya. Wanda ya yi wannan damfarar a duniya ɗan Najeriya ne.
Professional.
Professional, ba a taɓa damfara irin shi ba.
Ɗan Najeriya ne, ina ganin in ba na manta ba, ba ma a Najeriya ne ba, a garin ina ganin Colombia ko Brazil, a can yayi wannan damfarar. Ai ba zan kira sunan yaran mu, Malam Basiru. Sannan kuna nan kuna kallo, lokacin corona an tura kuɗi na tallafi na vaccines daga America, ta tura kuɗin ta yanar gizo. Ɗan Najeriya ya bi ya sace kuɗin a yanar gizo. America ba. Shi wannan ya bayyana, duk mun san shi, Hushpuppi ko? Matashi ne wanda dukiya yana ta wadaƙa, ashe ɗan Yahoo ne. America ta tura kuɗi, ya sace kuɗin. Maƙudan kuɗaɗe, malama, na magungunan vaccines ɗin coronavirus. Kuma aka ce yana gidan yari fa, an kama shi, aka sake tura wasu kuɗaɗen, kuma da sa hannun shi aka sake diverting, aka sace wasu kuɗaɗen. Idan an je karatu nan, wani ɗan Najeriya ya je karatu China, za a mai interview, sai aka aje profesoshi kusan guda 12. Kowane farfesa gwani ne akan field ɗin shi. Sai wannan professor ya jefa mai tambaya, ɗan Najeriya ne ya kace kace da ita ya bige. Sai da duk profesoshin nan suka buga mai tambayoyi duka, kowanne sai da ya ci. Sai ɗaya ya ce, da Allah bari ya tambaye shi mana. Ya ga sunan professors ne, wannan professor ne a harkar kaza, ni da nake professor a kaza, ni ba zan iya magana akan field ɗin wani ba, saboda ban iya ba, na ƙware a nawa ne. Kai ya aka yi kowa nan ya bugo ma duka bige? Wai wani irin karatu kuke a Najeriya? Ya ce, ai mu a Najeriya duka ake haɗe mana. To shi yasa mu a Najeriya akwai karatu da ƙwaƙwalwa amma ba production. Su kuma akwai production ne amma ƙwaƙwalwa bata kai irin namu ba. Su a can ƙasar waje ko, idan yaro yana son ya zama injiniya ne na ƙere-ƙere, to tun daga firamare har sakandare har jami'a zai taƙaitu ne akan wannan harkar ƙere-ƙeren. Amma mu a nan yanzu za a jeho a haɗa wa mutum biology, a ce physics, a ce chemistry ko a ce kaza, kuma sai an je wani course kuma sai ya zabtare wannan, sai ya kama hanya nan. To dama nan za ni, to dan me za a ban wahala kuma in ta kauce kauce? Tun yaro na ƙasa ake koya mai field ɗin da zai tashi da shi. Shi yasa curriculum ɗin education na Najeriya yana da matsala. Shi yasa ba za mu taɓa samun abin da muke buƙata ba. Kuma su manyar sun fi mu sani, dan su ke tafiya ƙasan wajen nan, su ke yawace yawacen nan. Sai ga yara 'yan ƙananu tun suna firamare suna iya producing abubuwa da yawa. Amma mu yanzu za ga injiniya ne fa, ya je ya karanci electrical engineering a jami'a, amma motar shi za ta lalace, ba zai iya gyarawa ba. Sai an je bakin titi an nemo wani bakanike da ko primary school ma bai ba, ya zo ya watsa watsa da wannan motar. Bari ku ji wani abu, bature in zai yi gyaran kanikancin mota ko in an kai ta workshop, sai ya buɗe ta, saboda shi ya ƙera ta, yana da part part ɗinta da komi da komi, sai ya duba a takarda na manual ɗin motar kafin ya gyara ta. Amma ɗan Najeriya bakanike wanda yake bakin titi, za a kawo mai mota, zai yi kwatsa-kwatsa da injin ɗin nan, kuma kowane noti da ko ina ya san inda ya ciro shi, kuma zai mai shi kuma lafiya lau ta tashi. Shi yasa akwai wani kamfani da yake Lagos. Kamfanin nan sun daina ɗaukan ɗaliban da suka zo daga jami'a, sai ɗaliban polytechnic. Dan a harkar karatu, ɗaliban polytechnic sun fi ɗaliban jami'a harkar ƙwarewa wurin practical. Shi ɗan jami'a kawai tsabagen turanci ne, a kashe ku da turanci na banza da na wofi, amma you can't produce anything. Shi ko ɗan polytechnic akwai practicals nan, dama dole ya je practical da sauransu haka. Wani inji ne aka ɗauko da ƙasan waje, aka kawo injin ɗin. Injin ɗin in za a yi gyaran shi, sai an je an ɗauko mai gyara daga ƙasan waje ya zo ya gyara ya koma. To shi wannan ɗalibin a nan jami'ar nan polytechnic na nan Tudun Wada yayi. Ha, sai ga to wani irin wahala ake haka har sai an ɗauko wani daga ƙasan waje ya zo ya gyara. Sai ya ce wa ogansu, "Oga, da Allah daina kashe wannan kuɗin haka, shi zai gyara injin ɗin." Ya ce, "Kai, wannan injin ɗin ka gyara shi?" Sai ya ce, "Oga, kada a ɗauko kowa daga ƙasan waje, zan gyara shi." Ya ce, "To bari ka ji, sai dai at your own risk. Idan ka je garin gyaran injin ɗin nan baka iya gyara shi ba, ya lalace, to wala ka shiga uku. Duk abin da ya faru, at your own risk." Ya ce ya yarda.
Lahiya lau gyara injin ɗin nan garau ta miƙe. Tun daga lokacin wannan kamfanin a Lagos suka ce duk ma'aikatan da za su ɗauka to polytechnic ne students. Saboda yanzu a duniya muna buƙatar ƙere-ƙere ne, ba maganan wai cramming da wai kaza, cramming kaza, ka haddace waye kaza, law kaza, duk shirme ne. Me za ku iya producing shine abin da duniya ta ci gaba yanzu. Ku kalla faɗan da ake tsakanin America da Iran mana. America ta taɓa tsammanin Iran tana da wannan kayan faɗan? Yaushe Iran suka yi wannan ƙarfin? Hatta a duniyar musuluncin ma da ƙasashe babu wanda yake tsammanin Iran tana da wannan ƙere-ƙeren. Sai gashi faɗa ne da ake bugawa, sai gashi missiles kawai a rana da Iran ta harba ba ƙananu ba ne. America in ta harbo su kabar. Yanzu an ci gaba, ana yaƙi ne ta technology da me kake iya producing. Mu da Allah me muke producing a Najeriya? Hatta ashana fa, ashana sai an kawo mana da ƙasan waje. Ashana. Kuma wai mu ne wai giwan Afirka. Da kai da Allah a zahiri giwan ne kuwa? Ɓeran Afirka ne. Allah ya samu dace. Ya ce wa yukthiru al-haraj, ya ce kashe-kashe zai yi yawa, bala'i zai. Sai suka ce qalu wa mal haraj ya rasulullah, menene haraj nan ya manzan Allah? Sai ya ce alqatlu, kashe-kashe za su yi yawa, kashe-kashe za su yi yawa. Yanzu bari in baku ƙaramin misali. Daga lokacin da shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya hau zuwa yanzu, shekara cikin na uku kenan ko, al'ummar da aka kashe wanda aka buga a daily, wannan ba wai kirkira bane, a jaridun ƙasa aka buga cewa mutane sama da 600,000 sun mutu. Sama da 600,000 aka kashe. Wannan idan kun ga a lissafin ƙididdigan gwamnati an ce 600,000, to fa lissafin ya fi haka. Shi sa manzon Allah ya gaskiya, ya ce za a waye gari in kafin tashin kiyama in kisa yayi yawa, shi wanda ya kisa in aka tambaye shi wai me wane ya ma kashe shi, wala bai sani ba. Wanda aka kashe da za a tashe shi, wai me kai ne wane ya kashe ka, bai sani ba. Ku kalli abin da ya faru, abin ban tausayi a jihar Kano, abin ban tausayi. Don Allah shi wannan yaron, don Allah waɗannan yaran in yana da matsala da mamansu ne, don Allah su yaran me suka mishi? Mugun kisa, kisan wulaƙanci. Kuma sannan da shi aka zo ana ta jajintawa, har aka zo ana har kaza yana ciki, kuma ko gezau a jikinsa. Annabi ya gaskiya. In aka tambaye shi wai mai ta maka ne ka kashe ta, ai tambayar da aka mai har yanzu ya kasa bada amsa. Ai me suka muku? Uwa da 'ya'yanta gaba ɗaya an yi eliminate, an kaɗe wannan zuri'ar kawai, an rufe ta ne kawai. Shi kuma mijin nasu baban, shi kuma sai Allah kuma ya nuna kuma ikonsa. Dalilin wannan shi kuma sai Allah ya ɗaga shi a duniya. Kun san an ce mutuwan wani tashin wani. Sai gashi yanzu ya tashi da kusan kujerun aiki hajji uku, yana da gidaje, yana da motoci. Kai tsaye Barista Abba Hikima, babban lauya ne a jihar Kano, Allah ya saka mishi da alkhairi, suka buɗe gidauniya na su taimaka dan saboda wannan bawan Allah in ba depression zai iya kama shi, zuciyar shi ta buga. A ƙasa da sati 2 sai gashi sun tara mai miliyan 25. Akwai wata baiwa Allah ita ma sai gashi ita ma sun buɗe gidauniya sun tara mai miliyan 10. Banda abu akalla dai shi yanzu wannan bawan Allah ya zama multimillionaire a dalilin mutuwan 'ya'yansa. To ku sani yadda fa wannan yayi ba fa haka kuma kowa fa zai je wani fa ya miƙe ba. Na ga wasu suna cewa wai ai wai wannan abin da aka mai wai kamar an ingiza wasu mata ne su ma je su kashe mazajensu. Ta yaya? To ku je ku yi mana. Kuma haka ne ba? No, kin san maganar gaskiya ko? Kin ga dan Najeriya? To billahi la ilaha illa huwa, ki bar dan Najeriya kawai. Ina ga miki wannan. Ah, da yaya aka fara kidnapping? Sai a waye gari sai ga na kusa shi zai bada shawara a je a ɗaukewa ne saboda a kama a bada kuɗi a raba da shi. Yanzu ai shine babban matsalar mai. Ai matsalar kidnapping ko ba maganan wanda suke cikin dajin bane, a'a, makashin ka na nan tare da kai.
Makashinka na gindinka. Wanda suke ba da information ɗin da sauran abubuwa suna nan tare da mu a cikin birni. Shi sa babu abin da ke ba ma security wahala shine irin informant ɗin nan. Shi baka gane shi, munafiki kenan. Amma Allah ya san ku, Allah ya tona musu asiri. Duk wanda ke ba mu wani information akan wani, Allah muna roƙonka, in mai shiryuwa ne, to Allah ka shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne kuma, Allah ya tona mishi asiri. Sai malam ya ce, idan yanzu muka kula, saboda yawan fitintunu na zamani, wa shiddatu khatariha alal abdi, da tsananin haɗarinta ga bayi, ya ce waradat nusus, lallai nassoshi sun zo adida, masu tarin yawa, tuhadhir min alwuqu'i fiha, tana tsawatar da mu akan kar mu fada cikin fitintunin zamani. Wa afrada lahal ulama, malamai ma sai da suka kadaita babuka babuka a cikin littattafansu da hadisai dangane da muminai da za su rayu a wannan zamanin, to su kasance alal hadar, idan ki a buɗe, fitintunu kala kala. To sai malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamul jaza ma'a izamil bala. Amma ki sani, duk yadda tsanani yayi wahala, bala'i yayi yawa, yayi girma ko, to akwai lada mai tarin yawa. Gwargwadon jarabawanki, gwargwadon haƙurin da kika yi, gwargwadon ladan da Allah zai baki. Wasu Allah zai fitine su da 'ya'yansu ne, wasu mazaje, wasu mazan kuma Allah ya fitine su da matansu, wasu Allah ya fitine su da iyayensu. Iyaye su fitine kiga abubuwan da ba zai kuma ba za ka iya musu adawa ba, amma su zama sun fitine ka. Wasu shugabanni, wasu makwabta. Kin san babu abin da ya kai fitina irin mugun makoci. Annabi yana yawan addu'a, ya ce Allah ka tsare ni daga min jari su, makoci, mugun makoci. Annabi na neman tsari daga sharrin mugun makoci. Shi yasa in ba na manta ba, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahmad da zai bar gidan shi zai tashi, a wani bawan Allah ne zai tashi saboda tsananin rayuwa, yana son sai ya sa gidan shi a kasuwa. Gidan ya kamata a ce miliyan 1 ne, sai ya ce miliyan 2, kuma dole sai an bashi miliyan 2n nan. Aka ce a'a malam, yaya gida a irin wannan wurin ai miliyan 1 ne, ya kasa miliyan 2? Sai ce a'a, miliyan 1 na gida, miliyan 1 kuma zan saida maƙwabtaka na da Imamu Ahmad ne, saboda maƙwabtaka da shi ba kowa yake cancanta ya zo ya zama makocin wannan bawan Allah ba. Ya ce makwabtakan ma zan saida ne. In za akwai makocin da inda ya kamata a saida maƙwabtaka ne, ya kamata a sayar ne. In za ki tashi sai ki ga ba kya so ku rabu da ita, saboda baiwa Allah ce saliha. Wata kuwa Allah Allah kike ma gari ya waye a gama kwashe kaya saboda tsabagen fitinarta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Ba zai shiga aljanna ba waye? Duk wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. Duk wacce take cutar da makotanta, Annabi ce ba za ta shiga aljanna ba. Shi sa ki koma mu duba me alaƙar mu da maƙotanmu. Sai Annabi ke cewa wa anna Allah idza ahabba qauman, shi Allah idan yana son wata al'umma, ibtalahum, sai ya jarabce su. Jarabawa daga Allah ne. Faman radiya, duk wanda ya haƙuri ya jure, falahu rida, zai samu ladan wannan yaddan a wurin Allah. Wa man sakhida, wanda ya yi fushi, falahu sukhdu, to yana Allah sai ya bashi da wannan fushin nashi. Malam ya ce mal hikmatu, to menene hikima da fitintunin nan da Allah zai ta bijirowa bawa da shi? Allah yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ya halice mu ne dan bauta mishi ko da mu da aljanu. A wata ayar kuma sai ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Haba yake hajiya, yake malama, kina tsammanin zaki ce kin yi imani ne kawai Allah bai jaraba ki ba? Allah ya ce walaqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabci wanda suka zo kafin ku. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Me yasa ake jarabawa? Dan a gane ko kin fahimci karatun, ko ba haka ba ne? In mutum ya ci ya gane karatun, in mutum bai ci ba to bai gane ba. Ina fata an gane. To Allah ya ce mun jaraba wanda suka zo kafin ku, kuma sai an jaraba ku.
Me yasa? Saboda fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan ya gane su waye masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, dan akwai masu imanin ƙarya. Akwai wacce tana bin Allah ne yaudara. Eh, yaudara. Dan Allah ya ce wa amal insanu idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu ko fa yaqulu rabbi ahanani. Akwai wanda idan Allah ya jarabce shi, duk hanyoyin businesses ɗinta suka daƙile, sai dai asara take ta yi, yau ba lafiya, komi ya ruguje, sai ta ce ita Allah ya wulaƙanta ta. Amma wa amma idza mabtalahu fa qaddara alaihi, a ɗaya ayan, na'am, eh, idan Allah ya jarabce shi, ya buɗa mishi arzikinsa, fa yaqulu rabbi akramani, sai ce ni Allah yana so na. Kun san su shi ɗan adam ko wai yana ganin ya fi ganin in kullum yana samun alheri wai shine Allah na san shi. Ha, ba shi ba ne. Allah yana ba da alheri ga wanda yake so ma da ɗan iska. Annabi ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya, ya buɗa ma mutum duniya ga wanda yake so ma da wanda baya so. Amma sai kiga wala yu'tal imana, Allah bai ba da imani sai ga wanda yake so, domin imani shine ticket ɗin shiga aljanna. To ke ko an gaya miki kowa za a ba ticket ɗin shiga aljanna? A'a. Shi yasa sai ki ganki kina sallah, kina azumi, kina bin Allah, amma Allah ya baki da jarabawa. Kiga kamar Allah ya manta da ke ne. A'a, waccar kuma Sisiliya ga ta can tana iskanci, tana harka, tana duniyancinta, kuma Allah ya batta ta shanawanta. Wannan duk jarabawa ce, ba wai kuma ya nuna cewa Allah na son ta ba ne, a'a. To Allah zai jaraba mu. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce zai jarabce mu da alheri da sharri. Duk shi Allah a wurinsa gaba ɗaya komi nashi, in kin ga abu mai kyau ko mara kyau a wurinki, to shi Allah da mai kyan da mara kyan duk a wurin shi abu ɗaya ne. Kice ke ganin cewa sharri ne, domin akwai abin da in ya jarabce ki da shi yana yafe miki wani laifin da kika yi ne. Bar ku ji, akwai jarabawan da in ya zo ke kika ja ma kanki. Akwai zunuban da idan mutum yana yi yana haifar da fushin Allah. Akwai kuma wanda haka kawai Allah zai kawo kawai don ya jaraba ki. Ina fata an gane. Shi yasa duk fitintunin da muke ciki, akwai fitintunin da Allah yana kawowa haka ne, akwai kuma dalilin wasu ne yake zuwa. Akwai abin da kuma ba ke kika yi ba, wani ne zai ja miki. To kuma Allah ya ce idan fitina ta zo, to ba za ta tsaya ga wanda ya kira ruwan ba, a zai shafi kowa ne kawai. In an je can sai Allah ya rabe. Akwai abubuwan da da yawa ba mu muke ja ma kanmu ba. Yanzu masu yin maɗigo, kin ga ai bala'i in Allah ya tashi kunno bala'i, ai yadda zai shafe mu ai. Masu luwaɗi, ba ma yi. To amma idan Allah ya tashi kunno masifar, sai ta shafi kowa. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce to shi fitina shine jarabawa ne, shine al-ibtila wal ikhtibar wal imtihan. Al-fitnatu shine al-ikhtibar, al-imtihan, jarabawa ne a gane cewa yaya imaninka, yaya ka gane ko baka gane ba, ka gamsu ko baka gamsu ba. Malam ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce badiru bil a'mali, ku yi saurin aikata ayyukan alkhairi, saboda akwai wata fitina da za ta kunno kai kaman duhun dare. Yace za a waye gari musulmi zai waye gari yana musulmi, kafin yamma ya zama kafiri. Za a waye gari mutum yana kafiri, mutum zai je ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya qalilan, mutum zai je ya sayar da addinin shi, ya sayar da al'ummarsa saboda wani ɗan jin daɗin duniya ɗan ƙanƙani. Yanzu bari in baku misali, waɗanda suke informa da ake suke ba da shawara a zo a sace mutane, in an karɓi miliyan 10 misali, sai ki ji abin ban haushi in ana tattaunawa da su, 20,000, 30,000. Dan Allah, 20,000, 30 me zai miki? Me zai maka? Ai in za ka yi ɓannar ma to ka yi mai kyau, ko kuwa? Bahaushe ce wai in za ka sha giya ka sha ta dubu. Ba an ce a sha ba ne, amma da wanda ya sha giyan, yanzu akwai giyan sachet da ake saidawa ₦200 take ko 300, dan dai tsabagen fitina ne sai an saba ma Allah. Da wanda ya sha giyan sachet da wanda ya sha giyan kwalba, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To yanzu in har mutum zai sha giyan sachet, ba gari ya sha kwalban ba, saboda duk wutar su. Don Allah, wai mutum ya ba da information a zo a ɗauki mutum a karɓi miliyan 10, wai a bashi 30,000. Haba malam, Kuma ka sa ɗan uwanka cikin bala'i, ka sa ɗan uwanka cikin masifa. Su ma bari ku gani, su ma da suke karɓan kuɗin ko kuɗin bai da albarka ai. Idan da yana da albarka, an anshi miliyan 50, miliyan 100, haba malam, ai za ka gani a jikinsu. To kuɗin ba su iya cin shi a kwance, hankali a kwance. Kuɗin bai da albarka, kuɗin haka zai lalace, haka za su ƙara rayuwarsu a lalace. Dan babu wanda zai ɗauko hanyar banza, wallahi tallahi ƙarshen shi ta kyau. Duk wannan masifar da jarabawan wallahi zai ƙare. Allah ya ce ku sani, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ya ce kada ku yi tsammanin Allah wai ya rafkana ne, Allah wai ya gafala dangane da abin da azalimai suke aikatawa. A'a, inna ma yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ne, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, zuwa wani yinin da idanunsu zai yi kuru-kuru. Allah yana sanin duk abin da ake ciki, duk masu kulle-kulle Allah ya san kowa, ya san duk abin da suke yi. Kawai lokacin ne bai yi ba, ta yiwu wani jarabawan ne da Allah ya jarabce mu yake son mu gyara. In kin ga bala'i da masifa ya zo, to akwai abin da kika yi, ki nemi gafaran Allah ki gyara. Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. So da yawa musibar da take fadowa take samun ku sakamakon abin da hannuwanku suka aikata ne. A haka ma ya ce wa ya'fu an kasir. Allah ya ce yana yafa da yawa. Wai a haka fa Allah ya ce yana yafa da yawa, kuma wallahi haka ne. Da Allah da kin yi zai miki, da akwai matsala. Saboda rashin mutuncin da ake shuka ma Allah ko shi sa in kin kula da siffofin Allah, siffa ne da tabbas shi kaɗai yake banta da shi. A saba masa abin da ya ce kada a yi, aje a yi. Bayan kuma abin da ka je ka yin nan, yau da Allah ya ce mutu kawai yanzu ka mutu ba, amma sai Allah ya ƙyale ka, kana shakan numfashin shi, kana rayuwa, shi sa maka rayuwar, abincin shi kake ci, duk iskancin da iska suke yi, wallahi tallahi a tafin hannun Allah suke yi. Komai nashi suke amfani da shi, ba su fi ƙarfin Allah ba. Shi sa wani bawan Allah ya ce wai malam, anya Najeriya nan shi ya yanke tsammani Najeriya nan sai dai a lahira. Na ce kai istighfari, ka yanke tsammani daga rahama Allah kenan. Ta ina mai tabbatar mana ko bayan ba mu da rai, wannan ƙasar sai ta koma ƙasar, sai ta koma abin da ba mu taɓa tsammani ba insha Allah. Kawai wasu abubuwa kawai Allah zai murɗa kawai ta koma normal, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Ina gaya muku wannan, duk wannan zaluncin da ake yi, wallahi cikin ruwan sanyi zai zama tarihi. Sai dai ba mu sani ba a yanzu ne, alamu dai ba yanzu ba ne, sai dai nan gaba. To ba a yanke tsammani, haka ne, ba a yanke tsammani. To amma hajiya, abin akwai ban takaici. Abin da mutum biliyan 1 fa in mutum ya sata sai ya shekara 83 fa kafin ya cinye ta. Idan kullum zai kashe 300,000 sai ya shekara 80 fa. Sai ki ga wanda suke satan kuɗin fa da wuya su iya ƙara shekara 20 a rayuwarsu masu zuwa. Sai ki ga a ce mutum ya saci biliyan 200 shi kadai. Haba da Allah. Shi sa wani malami ce wai ana tunanin wai mahaukata na psychiatry. Ya ce a'a, ya ce mahaukata suke yawo a cikin gari. Haka ne, mahaukata ne amma a cikin rigar mutunci, amma ba su da mutunci. Saboda abu ne da zai amfani al'umma, shi kadai sai ya kwashe, wanda da shi da zuri'an shi ba za su iya cinye abin nan ba, amma sai je ya ɓoye. Kuma daga cikin wanda suke satan wannan kuɗin fa, sai daga a zuri'ansa akwai talakawa na ƙarshe, ba zai iya ba su ba. Kuna kallo, kuna kallo lokacin da Muhammadu Buhari ya hau mulki ana ta tsoro, wasu sai dai aka yi ta fito da kuɗaɗe da daloli a cikin buhuna sun lalace, sun riɓe, abin da ba za ka iya cinyewa ba, to ka fito ka ba masu ci mana. Kuma kullum ɗiba ake yi, kullum ɗiba ake yi. Ya kai ga su ma wasu daga cikin masu kula da abubuwan su ma sun zama su ma they are corrupt. To sai ki rasa gane wai ina aka dosa. To amma dai mu koma ga Allah. Duk abin da suke aikatawa Allah yana kallo. Lokacin da Allah zai kawo canji ya karya su, wallahi ba za su taɓa tsammani ba. Ke dai kawai mu koma mu bi Allah. Shi za na ce duk talakan da ya rayu a Najeriya bai je aljanna ba, bai bi Allah ba, to gaskiya ba ƙaramin tambalalle ba ne. Allah ina gaya miki, to ba duniyan ba lahira? Ba gara ki rasa duniyan ba ki nemi lahira? Tunda abin ya gagara.
Shugaba, ƙarfe nawa ne lokacin tsayawa ma? To, saura kwata, to insha Allah. Na'am. Na'am. Ya ce fitintunin nan za a waye gari suna zuwa suna wucewa kaman wujul bahar, kaman yadda iska ke tafiya da ruwan teku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ya ce fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa jarihi. Yace Allah yakan jarabci mutum, fitinar da Allah yakan jarabci magidanci shine Allah yakan jarabci magidanci, wani zaki ga Allah ya jarabce shi da wa? Da iyalansa, da matansa. Wani kuma shi bai da wata matsala, iyalin shi ne matsalarsa, suke sa mai bala'i, suke ja mai fitina. Dan Allah ya ce daga cikin 'ya'yanku da matanku fitina ne. Wata kuma fitinarta shine mijinta, wata fitinarta shine 'ya'yansu, wata kuma fitinarta shine maƙociya. Haka annabi ya faɗa, maƙoci. Sai dai ce to sallah da sadaka da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna su suna kankare, suna rage kaifin wannan fitinar. To menene wai wasu abubuwa ne suke jan mutane zuwa ga fadawa cikin wannan fitinar? Na farko malam ya ce asbabul wuqu' fil fitan, abubuwan da suke ja mana fadawa cikin fitina kathiratu, suna da yawa, mutanawwi'a, kuma kala kala ne. Daga ciki ya ce na farko shine babban, shine aljahlu, jahilci. Yace wal jahlu afatun azima, jahilci babban babban matsala ne. Yace da jahilci da zalunci asalinsu guda ne. Dan Allah ya ce wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. Allah da ya ce ga amana wa zai ɗauka, kowa ya ƙi, duwatsu suka ƙi karɓa. An gane? Sai ɗan adam ya ce shi ya ɗauka, saboda innahu kana zaluman jahula, saboda shi mai zaluntan kashi ne kuma mai jahiltan kanshi ne. Jahilci babban ciwo ne. Yace wal muradu bil jahl a nan, abin da ake nufi da jahilci shine al jahlu billah, jahilci mutum bai san Allah ba, wa bidinihi bai san addinin Allah ba, wa shar'ihi bai san shari'ar Allah ba, wa bi nabihi bai san annabinsa ba, wa siratihi bai san tarihin manzon Allah ba, wa hadihi bai san shari'ar da annabi ya kawo ba, wa adam ma'rifati dhalika alal haqiqa, kuma bai san haƙiƙan yadda wannan abin yake ba, wa adami fahimi din kama fahamahu salafus salih, kuma mutum bai san wannan addinin ba kamar yadda magabata na ƙwarai suke. To jahilcin nan shine babban ciwon da ya haifar da mu cikin wannan matsalar. Dan abin akwai tashin hankali. Akwai wani kidnapper da aka hira da shi, ban san ko kun taɓa gani ba. Da yayi wannan maganar ko, wallahi sai da abin ya taɓa min zuciya. Aka tambaye shi, shekaran ka nawa ce? Shekaran shi 25. Kana sallah? Yace baya sallah. Aka ce to kai yanzu mutane nawa kai? Ce mutanen da ya kashe ba su da iyaka. Aka ce to yanzu gashi an kama ka, kai ma za a kashe kai? Ce ƙwarai. Aka ce yanzu ka zo a banza za ka tafi a banza. Ya ce to ya za a yi? Inna lillahi wa inna, wallahi sai da ne kwalla. Yanzu wannan bawan Allah aka ce ka zo za ka tafi a banza, ka zo a banza za ka tafi a banza. Ya ce to ya za a yi? Bai san Allah ba, kuma haka zai koma. Shi sa ilimi shine babban ginshikin abin da sai an ba ma al'umma kafin, dan duk waɗannan bayan Allah, dan wanda ya san Allah ba zai je ya kama ɗan uwan shi ya daure ba. Wanda ya san Allah ya san annabi ba zai kama ɗan uwan shi ya kashe ba. Wanda ya san Allah, ya san Allah, ya yi karatu, ya fahimci waye Allah, ya fahimci menene addinin Allah, ba zai kama ɗan uwan shi ya yanka ba. Ya yanka ɗan uwansa kamar yadda ake yanka rago. Haba bayan Allah, wace irin fitina ce wannan? Wallahi duk wannan abin jahilci ne. Hatta zina, luwaɗi, maɗigo da ake yi, fyaɗe, duk jahilci ke kawo shi. Kai duk wani bala'i da ɓanna da ake a bayan ƙasa, har shirka jahilci ne. Shi sa Annabi Yusufa a lokacin da matan nan Suka nemi sai ya yi zina da su. Matar Imratul Aziz sai ya ce, "Rabbi, rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi." Ya ce, "Ya Allah, gidan yari ya fi dacewa da ni." Annabin Allah fa, baban shi annabi ne, kakansa annabi ne. Ya ce, "Allah, ka kai ni gidan yari, shi ya fi dacewa da ni sama da in je in aikata abin da suke buƙatar in yi." Annabin Allah ya ce ya je gidan yari saboda me? Saboda zina. Annabin Allah, zaɓaɓɓen Allah, wanda Allah ya fi so, su ne waɗanda Allah ya fi son su a bayan ƙasa, ya ƙi ya yi zina, ya ce ya gwammace je gidan yari. Ya ce, "Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah, idan baka kawar da ni daga kaidin waɗannan matan ba, asbu ilaihinna, zan waye gari ni mai rauni ne, ta yiwu in iya faɗawa cikin abin da suke buƙata, wa akun minal jahilina, in kasance daga cikin jahilai." Ashe wanda yake zina jahili ne, duk mazinaci jahili ne, duk barawo jahili ne, duk wani mai yin wani aiki na ɓanna a bayan ƙasa jahilci ne umul aba'isin wannan abin. Shi sa ilimi shine abu na farko da Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Iqra," ko kai karatu. Shi sa duk wanda ya karatu ya san Allah ba zai iya cin mutuncin mutane ba, ba zai iya kaza ba, ba zai iya kaza ba. Shi sa a wannan ɓangaren za ku ga malamai suke ta kira cewa waɗannan bayan Allah da suke cikin ƙauyukan nan, Fulanin nan da wanda suke cikin ƙauyuka, wanda ba ma Fulani ba, Hausawa ne, amma suna cikin ƙauyuka, amma ba san addini ba wallahi. Shi yasa mu muka fi karkatar da da'awarmu da karatunmu zuwa ƙauyuka. Malamai sun yawa a cikin gari, malamai suna nan suna ta harbin juna, suna ta nuna cewa wane bai iya ba, wane yayi kaza, alhali ga al'umma a ƙauyuka ba san addinin Allah ba. Wallahi ta wannan ɓangaren sai Allah ya kama malamai, sai Allah ya kama su. Suna nan suna ta hayaniya, suna ta rigima da junansu, wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi wannan, wannan ya ma wannan raddi. Ga mutane can a ƙauye, wai ba ma Fulani kaɗai ba, Hausawan suna nan a ƙauye, wallahi tallahi ba san addini ba. Akwai ƙauyen da muka je, a yaƙuri ba zan faɗi sunan ƙauyen ba, a nan cikin garin Soba. Kun ga dai Soba ai a nan cikin jihar Kaduna ce, da an wuce Zaria ba ta da nisa da Soba. 3,000 ne lokacin, yanzu ina ganin kuɗin mashin zuwa garin zai kai 5,000. Za ka je ƙauyen 5,000 za ka biya. Gasar lafiyayyen titi, an musu komi, amma a ƙauyen babu islamiyya ko ɗaya. Masallaci ne wanda irin wanda ake ginawa daga Kuwait da sauransu suka zo suka gina musu, nan ne kaɗai. Idan muka je na fara karatu, sai kiga mata suna ta fitowa, suka ce ba su da islamiyya. To tunda ba islamiyya, kun ga ba karatu. Kawai duk wanda yake rayuwa a garin rayuwa yake. Sallan ma da ake, limamin masallacin ya ce min wallahi da zarar Alhamis yayi gaban shi faɗi yake yi saboda rubuta kuɗu ba. Ya ce shi ilimin shi tun na 80s ne. Ya ce Shehu Idris ne marigayi, Allah ya ji kansa, Sarkin Zazzau, shi ne ya sa shi makaranta, ya kawo su Zaria, suka ɗan yi karatu, suka koma suke ta kula da wannan garin. Su ya ce da girman suka musulunta. Ya ce shi ba maguje ne, galibi garin maguzawa ne. Ya ce da girman su suka musulunta. To a wannan garin babu islamiyya. Kina nufin malaman da suke ta faɗa a wannan garuruwan cikin birni ba su zuwa cikin ƙauyukan nan, Allah ba zai tambaye su ba? To yanzu waɗannan bayan Allah in ba su san addini ba, dan Allah ta ya za a yi Allah ba zai bala'i ba zai kunno kai a wannan wurin ba? Amma gwamnati ta yi titi, komi an yi, har garin titi lafiyayye ma ya mafi nan unguwan kyau, amma ba islamiyya. To yanzu idan malami zai je ya zauna ya musu karatu, to ya zai yi? Shi yasa da yawa daga ciki ko lallai akwai masu arzikin da ya kamata su ware wani kaso na dukiya su riƙa ɗaukan nauyin masu zuwa ƙauyukan nan don koyar da mutane addini. Wallahi akwai matsala sosai. To wai wannan ma fa musulman da suke sallar kenan, suna ibadan ne kawai, ana dai ganin ana yi ana yi. To balle kuma a kira wanda ma ba musulmi ba. Shi sa kamar su Baban Chinedu da su Adam Ashaka da sauransu, za ga su kuma sun yi focusing ne harkar da'awa na kiran mai wanda ba musulmi ba shigo musulunci. To yanzu idan sun shigo musuluncin, what next? To dole a nemi malamin da zai karantar da su, a zaunar da shi, a ciyar da shi, ya zauna ya baro inda yake koma. Shi sa ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Duk da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta fara ɗauko salon abin, duk sanda za a je wa'azi sai a tura malamai ƙauyuka. To amma in an tura malamai ƙauyuka aka dawo, daga nan fa ya ƙare.
To ƙauyukan nan da aka je aka dawo, an bar su daga su sai malamansu, wanda su kuma ilimin su takaitacce ne, wanda ba su zurfa wannan ilimin ba. Daga nan kuma abubuwan sai su ta faman ƙaruwa, sai su ta ƙaruwa. Ki gode ma Allah, ke yanzu a nan unguwar akwai makarantu sun kai 30, sai wanda kika zaɓa. Shi yasa ko yadda Allah zai yi categorizing ɗin azaban mutane daban-daban ne. Wacce ta rayu a birni, ke da kike a nan ga islamiyu kala-kala, makarantar hadda kala-kala, na matan aure kala-kala, akwai na dare, akwai na safe, akwai na kaza. Kuma wai a haka ki mutu baki ilimi ba, wallahi zaki ci shegen duka. Yadda Allah zai matse ki ko ya sha bamban da wanda take wancan ƙauyen, don wacce take wancan ƙauyen ba su samu daman haka ba, ba islamiya, ba malaman. Yadda Allah zai tambayi waɗancan ya sha bamban da ke da Allah zai tambaye ki wanda yake cikin birni, baki aiki, baki je kin koyi ilimin addini ba. Shi sa na gaya muku matsalan ko wallahi matsalan tana da yawa. Malamai a harkar da'awa, a yadda Abubakar Mahmudu Gumi da sauransu, yadda ake harkar da'awa, ya kamata mu koma a birnin ma an sani cewa har yanzu bai isa ba, amma ba za ki taɓa comparing da birni da ƙauye ba. Domin a yadda muke haka, sai kin je wani ƙauyen sai ki ga ashe ke malama ce ma. Ina gaya miki wannan, kin rena kanki. Wallahi in kin je wani ƙauyen, kika je wani gari ko, sai ki ga ashe ke malama ce. Sai ki ga wanda ba san ba ma abin da suka sani, musamman ƙauyukan da muke da su, ƙauyukan mu, har ga da yawa daga cikin mata wankan janaban nan ma wallahi ba su iya ba. Ɗauke jinin hailansu ko abin da ya kama da haka ba su iya ba. Shi yasa kun ga wannan ɓangaren Izala, shi yasa tafi ƙarfin 'yan bida'a, domin su 'yan bida'a ba su karantar da mata. Yanzu ne ba aka wayi gari suka fara ganin kai ana fa kwashe mutane, bari su fara wa matansu karatu. Ai da cewa suke 'yan Izala 'yan iska ne, suna karanta, wai katoto zai karantar da matan aure. Ya manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine farkon malamin da yake karantar da mata. Shi yasa kuke ganin galibi matan da suke ƙauyuka 'yan ɗariƙa ba su da ilimin addini, ba a karantar da su komi sai bege, sai kiɗa da mandiri, wai soyayyan Annabi. To ke ana soyayyan Annabi da jahilci ne? Duk wanda yake son Annabi to ilimi zai yi. Allah ya gaya mana ce kul hazihi sabili ad'u ila Allah, ka gaya musu wannan ita ce hanyata nake kira zuwa ga abi Allah, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ya bi ni. Annabi kuma ya zo da ilimi ne, wahayin farko ilimi aka ce yi karatu. Ba karatu, matan aure da suke ƙauyuka ba to sai ina wani maganar karatu dama babu. Shi sa ba abin da suka sani sai jahilci kala kala. Da zaran kun je za ku yi karatun kuma sai a ce a wa'annan fa 'yan Izala ne kaza, amma da an yi karatun kuma sai ga kowa ya waye, saboda ilimi shi abu na Allah ba a ɓoye shi. In kin ga ana ɓoye abu to ƙarya ce. Duk abin da za a ɓoye a ce wai ba za a buɗa kowa ya sani ba, to ba na Allah ba ne. Shi na Allah free ne. Shi sa shugaba lallai ya kamata ƙungiyar Rauda da sauran ƙungiyoyi su focusing akan, ya kamata ko shakka babu, dan wata baiwa Allah ta ce malam gashi gashi gashi, akwai inda za a je mata za su play role sosai, wanda ko da ba kwana ba, misali mu in mun je muka yi kwanaki, amma ya zama na ko da zuwa rana ɗaya ku je ku dawo, a je a dawo, ku je ƙauyukan nan ku gansu su gan ku. Eh, kuna zuwa, yawwa ana zuwa. To yanzu ba to a farfado da shi. Eh, saboda kin saboda na'am na'am. Haka.
Magana su ce ai su duk ƙauyen su ma.
Haka.
Har limamin su ma ya ce azumi na 'yan Izala ne, ba nasu bane, su sai gobe za su ɗauka.
A
Kuma na nan ta ce a haihu wai ko ƙauyen ne ta ce ko me.
Eh, nan da ya gabashin nan.
Yawa, to a nan ai nan ta ce wai limamin su ya ce wannan azumin.
Azumin da za a tashi da shi na yan Izala ne.
Su kwana 2 ba su ba, amma ya ce gobe ne, ko an ga wata ko ba a gani ba, su za su yi nasu.
Subhanallah.
Kuma tana nan tana yawo a nan tana
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Neme ta ta faɗi garin malam aji a
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashigi ne amma daga can.
Inna lillahi wa inna ilaihi, to kun ji ba?
Bai riƙe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. Eh, aboki zai ba abokin shi matarsa. A'a. Subhanallah.
Wani gari ne? Eh, okay, Ancau. To kun gani fa, nan fa Ancau, nan fa Takala, nan Kaduna ne fa, nan Kaduna. Ban sani ba ko kun ji wani audio da yake yawo shi ma, wata mata do malama ce amma ɗan ɗariƙa ce, kuma malaman gaskiya ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari. Dan yanzu ku kalla, ai su ma sun gano wannan matsalar, yasa yanzu ana samun malamai mata a cikinsu. Ta je wani ƙauye ne a cikin garin Kano ne, ba zan faɗi local government ɗin ba. Ta yi tana musu nasiha, tana kawai sai abu ya rikice ba. Sai wannan ta ce ita ne ta yi mawa diyar wancan, ita ne ta yi ma wannan sihiri, ita gaba ɗaya su garin ba abin da suka ƙware sai tsafi da sihiri da jifan kishiyoyi da 'ya'yan kishiyoyi da kaza da kaza da kaza. Yanzu sun ji wa'azi sun tuba, ya za su yi? Ta ce kai, wannan abin ya munana, ku ji ba. Wannan malama ta ce ya munana, amma bari zan dawo. Duka wannan abin fa kuma a cikin garin Kano malamai suna nan dinkim, amma ana ta rigima akan wane wane ya zagi annabi, wane wane. Ga mutane can ba san addinin Allah ba.
Ai ƙungiyar guda biyu ne, akwai wanda suka halartar da shan giyar da suna da
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, abin da yawa. Sai dai kawai kowa ya toshe iya inda zai iya, amma ba za mu iya duka ba. Abin da yawa. Kuma muna da masu arzikin da akwai mai arzikin da kawai in ya cire arziki kaɗan ya tada wasu dakaru ya tura su ya ɗauke musu matsalar rayuwa duka akan aje a karantar da mutane ko ina a ƙauye, wala da za a yi duka akwai su. Amma Allah ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ga kuna ana cewa ku zo ku taimaki addinin Allah, amma faminkum man yabkhal, kuna ma Allah rowa. Akwai wanda sun yi sacrificing time ɗinsu da lokacin su, za su iya zuwa su yi sati, su yi wata, su dawo wurin iyalansu ƙara komawa. To amma kuma dole haƙƙin iyalansu ne a wuyansu, dole sai sun zo sun ci da iyalansu. Wancan da'awar ba wajibi ba ne akan su. To amma kuma ka karantar da mutane su fita cikin jahilci. Kun gani wannan fa wai a nan jihar Kaduna, ba a ma fita nesa ba.
Halartar da shan giya da wani sace-sace da kuma sun ce dan halas.
Duk halas ne.
Wanda kuma wannan ya je gurin mata, ai ɗayan ta gudu amaryar.
Ta gudu.
Ya ce za ki baƙo an jima.
Mijinta ya gaya mata, kun ji ba? Wai namiji ne ke ba ma abokin shi dama ya zo ya kwanta da matarsa, kuma a nan jihar Kaduna.
Ai ko ta gudu malam.
Inna lillahi.
Tana shiga ta gudu ta je gidansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta dawo. Ce da ma aka
Ta dawo a nan fa, a saurara, nan muka je wani ƙauye a cikin jihar Jigawa, ba zan faɗi sunan garin ba. Su a garin ba sa sallah. Eh, suna da aƙida irin na 'yan ƙalaƙata ne. Kun san a 'yan ƙalaƙatan ma kala kala ne. Eh, kamar yadda a cikin Ahlus sunna muna da kaza, to a 'yan ƙalin ma su ma kala kala. Yanzu a cikin 'yan ƙalaƙato akwai wanda suke ganin Yahaya Masussuka shi kafiri ne shi ma. Akwai wanda ba cikin 'yan ƙalaƙata ya ce babu inda za a je a yi aikin hajji. Ina ga ban san ko kun kalla, ya ce a Nijar ma, ɗan Nijar ne shi, ya ce a Nijar ma za a iya zuwa a je a yi ɗawafi a can. To shi garin fararen kaya suke sawa, manoma ne, suna da arziki a garin, amma ba sa sallah, kuma karatun Ƙur'ani raurau a baki, sun iya Ƙur'ani, amma ba sallah. Idan mutum ya mutu, to dama ba sallan farilla ma ba a yi, balle sallan gawa. Idan mutum ya mutu sai dai su kwakula rami. Eh, a kwakula rami kamar yadda sai a yi ƙofa biyu, rami can rami ne, sai a zira shi, sai a rufe kawai, sai a mai da wurin kamar bola. Kuma idan Ahlus sunna suka yi wa'azi a garin, idan a garin akwai babban malamin su, kun san galibin su matsafa ne. Babban malamin sai ya ce duk wanda ya bar wannan aƙidar, ya bar wannan tafiyar, to gonar shi gaba ɗaya zuri'an shi za su lalace, gonar shi za ta lalace. Kuma they believe in wannan abin. To da muka zo da muka je muka dawo, sai muka ce to za mu koma garin, amma za mu je musu da dabara ne. Mun yi lissafi lokacin za a je da kayayyaki da magunguna da likitoci, a ce an zo medical outreach. Wanda mun yi lissafi lokacin, wani bawan Allah, yana ga shekara 4 da suka wuce, Wani bawan Allah ya ce a kawo mai, da ya ga list ɗin, akalla kayan da za a je da shi zai kai 1,500,000, shekara 4 baya ba. 1.5 kawai. Ba ma wai banda guzurin su malaman da za su je a je garin. Kuma in za a bi abu ta gwamnati a matsayin cewa lalle tunda yana ƙarƙashin, ban san faɗi sunan sarkin ne, Allah ya masa sarkin rasuwa, dan jajirtacce ne. Mutanen ahlus sunnan garin sun ce sun yi sun yi, duk sun je sun dawo, sai kowa ya koma ruwa. Shi yasa su ba a auren su, ba su aurarwa, amma suna auro su, suna auro na ƙauyakun gefe, amma su ba su aurar da nasu. Ba sa sallah, kuma fararen kaya suke sawa. Eh, nan Jigawa. In Allah ya yarda muna nan sai mun cika buru mun Allah ya yarda. Wato da masu arziki za su fitar da arzikinsu ko wala za su sha mamaki. Ina gaya muku, al'ummar da za su waye za a fidda su cikin bala'i da kunci na jahilci da bala'i da masifa, Allah kaɗai ya sani. Wannan fa duka a ƙauyuka, duka a ƙauyukanmu, duka mana in mun koma ƙauyukanmu duka suna cikin matsala. To amma ba za ka iya ba, sai da ka iya abin da za ka iya kawai. Allah ya tsare mana imaninmu. Abubuwan na da yawa, sai dai kawai mu yi tsakure, eh, mu yi iya abin da za mu iya. Allah kuma ya ga abin da muka iya. Allah ya sa mu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani ikon aiki da shi, ka yafe min kuskuren da na yi, ya sa shi a mizanin ayyukanmu. Allah muna roƙonka dukkaninmu da buƙatunmu na alkhairi a wannan zama, Allah ya biya mana. Allah ya ma wannan ƙungiya albarka. Allah ya ji kan shugaba, ya gafarta mata. Allah ya kai haske kabarinta. Allah yanzu shekarunta nawa kenan? Na uku. Allahu akbar. Ga su hajiya. Allahu akbar. Ga su malama Hajiya Rabi, ita ma ƙwarai da gaske. Allahu akbar. Allah ya gafarta musu. Allah ya haskaka kabarinsu. Allah ya yafe kurakuransu. Mu kuma ina mu tazo ya sa mu cika da imani. Duk wanda suka rasu, wanda suka riga mu gidan gaskiya, akwai wanda an fara da su, wasu ma yau suka mutu, wasu anjima, wasu gobe. Haka fa za a yi ta eliminating. Allah ya sa muna cikin wanda za a kai ƙarshe da mu. Eh, Allah ya sa muna ciki. Allah ya datar da mu da ganin Lailatul Qadr. Zan dakata anan insha Allah ta'ala. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Na'am. Wata baiwar Allah ta ce, na'am, wata baiwar Allah ce aure, me? Ta yi aure da wani mutum. A'a, wata baiwar Allah ce ta
Tana da yara, ta yi aure da wani mutum, tana da yara guda biyu.
Na'am.
Sai
Sai daga baya ta gane cewa ashe ita ce Matar shi ta biyar.
ta biyar. Ya yaran?
Yanzu ta koma gidansu. To malam, yaya hukuncin waɗannan yara da ta haifa da shi? Ya ƴaƴa ne na ke ai a lokacin ai ke baki san wannan ba. So ƴaƴa ne da aka haife su ta hanyar aure. Amma dai dama daga sanda kika gano to aure babu shi. Yawwa, aure babu shi. Amma ƴaƴa ne na halas. Ina fata an fahimta. Na? Eh, a'a, tambayar shine ta yi aure ko har ta haifi ƴaƴa biyu da shi mutumin. Sai daga baya ta gano cewa ita ce matar shi ta biyar. Ana wannan kwamban fa. Eh, duk jahilcin ne. To yanzu ta koma gidansu. Kin ga daga sanda ta gano cewa ita ce ta biyar, kin ga automatic dama ai ta gano ba aure ko? Yawwa. To su waɗancan yayan za a ce ƴaƴan zina ne? A'a. Ai ita sanda ta yi auren, ta yi aure ne a matsayin aure ta yi, bar san cewa yana da wasu mata ba. To ƴaƴa ne na sunna. Amma shi ya saba ma Allah. Shi bala'in da masifan na kansa, amma ba aure. Na? Gado? Eh, ƴaƴan za su ci gadon shi. Ƴaƴan shi ne. Ƴaƴan shi ne. Ai aure aka daura. Shi ya san laifin na kansa. Yawwa, laifin na kan shi tunda ai aure aka daura kuma ya biya sadaki ko? Yawwa, amma ita ba ta sani ba. Shi ya san cewa bai halatta ya ƙara aure na biyar ba, sai aka yi. To da ita uwar da ƴaƴan dole musulunci ya kare musu martabarsu. Laifin na dan ba za a ce musu ƴaƴan shegu ba ne. Dan aure aka yi aka daura. Kai jama'a, wani abun ba ko sai a lahira ba. Wallahi sai a lahira. Wallahi wannan kaɗan ne ma ina gaya miki. Wannan ta ce malam Allah ya ba malam lafiya.
Tana da matsala da wani ne.
Eh, wani ne muke da matsala da shi. Kullum sai ya ce ba mu da komai sai Alƙur'ani. To malam, mai hakan yake nufi? A su waye ba su da komai? Ku ne masu Ƙur'anin ko shi?
A'a, su dai.
Eh, shine tambayar ai. Kullum sai ya ce su ba mu da komai sai Alƙur'ani. Su waye? Shi ne yake cewa ba ku da komai sai Ƙur'ani ko su ke cewa ba su da komai sai Ƙur'ani? Shi yake cewa ko?
Shi yake gaya musu haka.
Gori ne ai. Wai ba su komai ba, san komai ba sai Qur'ani.
Eh, abin nufi shine yake cewa ba ku da komi sai Alkur'ani, ko kuma mu ne ba mu da komi sai kun san wannan kirari ne na 'yan kalakato. 'Yan kalakato ne suke cewa su ba su da Alkur'ani ne komi nasu, ku ba ku san komi ba, ku ne kaza, suke da Alkur'ani. To shi ke wannan ko yana jingina haka ne gare shi ko jinginawa ga su waɗannan da suke da matsala da shi?
Suke da matsala da shi.
Na'am, alaikum salam.
Yana nufin ba sa amfani da wasu littattafan na kwata-kwata.
Eh, abin da yake nufi kenan. Eh, kirarin 'yan kalaka su ba ruwansu da komi, ba wani abin da suke hudda da shi sai Alkur'ani. To amma idan yana ce muku ba ku da komi sai Qur'ani, yana nufin ke kenan. To ai wannan ai ya mutunta ki ne ma ai. Ha, to dama me nake da shi? Dama ban da komi ai sai Alkur'anin ai. Ai shi ne, to shi yana da wani abin da ya fi Qur'ani kenan. Ai girmamawa ne ma ya miki. Na'am hajiya.
Ta bayyana mijinta su biyar ne sai suka rabu.
Na'am. Na'am.
Zai iya maida ta? Zai iya sake auren ta?
Zai iya. Eh, in ya rabu da wata zai iya sake neman auren wancan tabbas. Ai in har ya buɗe ƙofa ya saki ɗaya saura uku, to akwai anoda ƙofa ai. Yau zai iya hajiya, zai iya. Na'am.
Wai yanzu nake gaya ma akwai wani mai kuɗi ne.
Na'am.
Yana da matan guda biyar kuma duka sun sani.
Haka.
Kuma ya za a yi da wa'innan?
A a a.
Wai an ajiye ta wannan safaya ne.
Na gode.
A.
Ya zama taya kenan.
Ita ma tana haihuwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abu ya zama mota
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kuma duka matan sun sani. Su biyar din. Inna lillahi. Safaya ce.
Ta zama taya.
Kuma tana haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Matan su da suka sani sai su kai shi kotu.
Wannan gaskiya ne. A'a, to ai shi yanzu ma Mala Adam, ai su yanzu shi wannan kadiyar su matan su sun sani, saboda wai in suka tada ba su san su rabu da wannan arzikin ne. Ka san ai duk kwaɗayi ke kawo wannan. Kwaɗayi ne. Yau kwaɗayi ne. Yanzu su hudun nan da suke mara mishi baya har suka yadda ya ƙara aje wata, to dukkan suna cikin laifi. Eh, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Yawa suna cikin laifi dukansu. Kuma wannan al'amarin tsakani da Allah, barin shi wannan matsalar gaskiya tsakani da Allah ni kaina ya buga.